Taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya amince, a yau cikin yardar Allah zan kawo wani ɗan sassauƙan magani domin mai matuƙar fa'ida a wajen mutane mazauna karkara tare da wato masu shiga daji. Wannan magani maganin maciji. Da yawa mutane sukan ga ana wasa da maciji, wasu sukan ɗauka kawai ana cire dafin maciji ne, amma akwai magani wanda idan ka yi amfani da shi to maciji ba zai ma iya cizon ka ba, ko kuma ma ba zai iya buɗe bakinsa a gare ka ba. Idan kuma ma ya riga ya ciji mutum ɗin, wannan magani yana matuƙar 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 amfani wajen kawar da wannan dafi na maciji idan ya ciji mutum. Idan mutum ya kasance Allah ya jarrabe shi ya karo da maciji ya cije shi ko kuma ya sare shi, in ji wasu Hausawan. Hanya mafi sauƙi shine sai a je a samo sassaƙen kukkuki. Sassaƙen kukkuki. Shi wannan kukkuki yana ɗaya daga cikin itatuwa masu matuƙar fa'ida da tarin albarka waɗanda Allah ya bamu, musamman a yankuna irin namu na Hausawa. Sabida haka in aka samu wannan sassaƙen kukkuki sai a jiƙa shi ko a kirɓa shi kafin a jiƙa. In ɗanye ne a kirɓa shi, in busasshe ne a daka sannan a jiƙa. Idan ya jiƙa sai a bawa wanda maciji ya sara ya sha wannan magani. In Allah ya so ya yarda, cikin sauƙi dafin zai fita da yardar Allah. Sannan kuma sai a ɗebo diddigar kukkukin sai a jajjaɓa a daidai inda macijin ya sara. In Allah ya yarda dafin zai fita, za a samu sauƙi. Wannan magani idan kai kamar sati 2 kana shan sa kullum safe da yamma, to insha Allahu maciji ba zai sake saran ka ba. Wannan maganin maciji ne sahihi kuma ingantacce. Da fatan Allah ya mana jagora ya kuma tsare mu daga dukkanin wani abu mai cutarwa, ko mai ƙanƙantarsa ko mai girmansa. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.